Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku kalli shiri na musamman daga Fast TV Hausa, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya kuma zan gabatar muku. Wannan shiri kuwa shi ne ci gaba da ziyara National Youth Vanguard da take yi a faɗin jihar Kano dangane da tattakin mutum miliyan 2 da za a daga gidan Mai Martaba Sarkin Kano zuwa ofishin jam'iyyar PDP da ke Hadejia Road. Babu shakka Dr. Aqilu Sani Indabawa uba ne a wannan gagarumar ƙungiya. Kuma babu shakka yanzu haka an kawo ziyara zuwa gidansa dangane da matsayi da ya samu a gurin Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da kuma yunkuri na wannan kungiya na ganin cewa Alhaji Atiku Abubakar ya kai ga bantansa. Ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da suka gudana a wannan guri. Ibrahim Bala Aboki shine jagoran wannan kungiya, ya gabatar da jawabai daban-daban a wannan guri. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Gidanmu, jagoran tafiyarmu, kuma wanda ya Allah ne ya halitta PDP National Youth Vanguard, kai ne ka halicce ta da izinin Allah. Yau ga mu a gare ka domin taya ka murna bisa wani appointment da ka samu, wanda appointment din da ka samu wannan wani abu ne da ya shafe mu ga baki daya. Sannan mun zo wannan guri da membobi na kwamitoci daban-daban domin mu taya ka murna, sannan kuma mu gaya maka ƙudurinmu na tattaki da za a yi na welcoming zuwan Mai Girma Wazirin Adamawa jihar Kano. Your Excellency, kamar yadda ka sani, wasu mutane masu wannan tsintsiyar da muka ce za a tura, an tura ta bola, sun yi wani tattaki na mutane kalilan, sun kira shi 1 million man march. Su sai muka duba ga yanayin challenges da muke fama da su a jihar Kano, sai muka ga dacewar mai kirawo, tun da PDP National Youth Vanguard is a melting point of all PDP friendly NGOs and civil society groups, sai muka gayyaci kowa da kowa domin mu zo mu gwada me muka iya, me kuma za mu iya wa jam'iyyar PDP mu farfado da ita. Your Excellency, abin ya yi shiru, mu kuma ba ma son shirin. Jama'a kowa ya damu. Daga ran da muka fara announcement, muka ga waje gidan jirgi ya cika, mutane suna ta registration saboda suna da sha'awar wannan tattaki da za a yi. Mun yi kwamiti na kwamiti 20, wanda kowane kwamiti ɗaya yana ɗauke wani 10, wani 15. Gabaki ɗaya put together kwamiti ne na mutum 300 waɗanda za su jagoranci wannan tattaki. A cikin kwamitocin akwai accreditation committee, wanda shi accreditation committee shi accrediting, screening su wannan duk NGOs and civil society groups. A cikin ayyukan da accreditation committee ya kawo report, an saki form kimanin 2,000 a within wannan short period of time, mutane sun karba. Sannan an sami return 1,180, wanda 1,980 already an yi screening ɗinsu, kowa ya turo da voters card da mutanensa mutum 15 waɗanda za su iya zaɓen Atiku Abubakar da sauran 'yan takarkarin jihar Kano. Da Excellency, tunaninmu shine ba za mu tafi mu kira mutane waɗanda ba su san ma ciwon kansu ba, ba san ma an dame su ba. Mutanen duk da ba san ciwon kansu ba su ne waɗanda ba su da kuri'a, ba san ma me yake faruwa ba, ba kuma su isa su yi zagi ba, kuma ba su isa su ce an zalunce su ba. Domin ko inda sun da ana zaluntar su, kamar in kana jin yunwa ne, da kanka za ka tafi neman abinci. To in ko ana zalunta ka, za ka je ka nemi maganin zalunci, shine wannan kuri'a ta. To yasa muka ce kowanne group da muka yadda za mu tattakin nan da shi ya kawo mana mutum 15 masu kuri'a, wanda muka tabbatar da cewa in mun ba shi ruwa ba mu zuba a bola ba, in mun ba shi abinci ya ci ba mu zubar a shara ba. Domin tabbatar duk ma'amalar da muka yi da mai kuri'a mutumin kirki ne, kuma mutumin da yake so a kawo canji ne jihar Kano. To wannan tattaki, da izinin Allah, kamar yadda yake a rubuce, za mu miƙa maka takarda da izinin Allah a wannan lokaci na wannan bayanin tattakin. Kafin baka takardar tattakin, da izinin Allah zan yi amfani da wannan dama mu gabatar maka da ƙudurinmu na godiya ga Wazirin Adamawa da ya baka wannan cancantacciyar kujera da mun san za ka iya, saboda kayi kayi kayi. A yanzu mu abin da muka yarda da shi a harkar jam'iyya ma, jam'iyya ba shi kake binta ba, ita take baka bashi. Kuma yanzu kana daɗa ƙara mata wani bashin. To shi yasa muke sa ran Allah ya sa ta tahi biyan ka, mu ga baki ɗaya mu nan sai mun yi murna kuma sai mun yi dariya, kamar yadda a wani ya bayani. A daidai wannan lokaci zan kira mataimakiyar walwala da jin daɗin jama'a domin ta kawo mana ɗan abin da muka zo da shi domin mu rataya mana.
A daidai wannan lokaci, Your Excellency, duk in an je ko World Cup aka je ko me aka je na rayuwa, in har aka ji an ce za a ba da gold, to lallai mutumin nan ya zama number one. To a cikin daidai wannan lokaci za mu yi amfani da wannan dama mu rataya wa mai gida wannan alama ta jam'iyyar PDP, wadda su ne jam'iyyar PDP, kuma ina za ka je PDP, ina ka taho PDP, me za ka yi PDP, ina kuɗinka za su je cikin aikin PDP. To da izinin Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu yi amfani da wannan dama. A daidai wannan lokaci akwai ainihin congratulatory message da muka zo da mai girma a gashi: The PDP National Vanguard congratulates His Excellency Dr. Aqilu Sani Indabawa as Zonal Liaison Desk Officer of the Northwest Nigeria. Your Excellency, with your candid permission, zan kirawo Director State domin ya joining ɗina wajen ɗaukan hoto a wanda wannan State Director Awal Sale.
Engineer.
Sannan zan kirawo woman leader ita ma domin ta joining ɗinmu wajen ɗaukan hoto da wannan. Congratulations, Your Excellency.